Ceci étant dit, nous allons faire la genèse donc de la situation qui se passe au niveau de cet espace AES, c'est-à-dire le Niger, le Mali et puis le Burkina. Comme ça fait un bon bout de temps que je n'ai pas eu le temps pour sortir au moins apporter une grille de lecture par rapport à de nombreux événements qui se sont passés en ces derniers temps. To kenan insha Allahu yau zan dan samu dan tsokaci a game da 'yan abubuwan da suke da na gani suke faruwa, wanda kuma ya kamata mu dan kai contribution kinmu a game da al'amuran da suke faruwa. Zan fara a game da wannan magana ta shugaban kasa na Burkina Faso, c'est-à-dire le capitaine Ibrahim Traoré. Ya yi magana vraiment ina gani a stade ya zo yi magana. Ya tara mutane da yawa, mutane sun cika stade sun taho, kuma hallo ya musu bayanin al'amura da suke faruwa. To saboda haka shine na ce ya kamata ne dama lokaci zuwa lokaci su ma 'yan CNSP, kamar yadda Tchiani yake yi, iya hutowa iya bada duka update na abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasa, saboda kal a bar 'yan ƙasa a cikin shubaha, kal a bar 'yan ƙasa a cikin shubaha. Haka kuma hallo Premier Minister Lamine Zeine shi ma iya hutowa iya bayani, iya shiga kafafe ma waɗanda ma na nan Amurka ne ya saba ya shiga ya yi bayani tare da su, na gida da na waje duka iya shiga iya bayani iya gwalgwadon shi iya yi. Haka le ministre des Affaires étrangères Bakary Sangare shi ma iya ƙoƙari, shi ma lokaci zuwa lokaci duka suna huta. Kuna gani ba su zamna ba, ba su zamna ba, ya wace wace suke. Da yawa daga cikin 'yan ƙasa sun his kwanciyar hankali, amma waɗansu suna gani a'a, wani abin duniya ne ko wani. Kai daga nesa ne kake tsinka al'abun wannan. Shi wanda yake bisa kan wannan kujera, wallahi Allah, wanda dai ya san dai amana ce aka bashi ko, to wallahi kai ka hishi kwanciyar hankali. Saboda mulki, a ɗauki mulkin ƙasa a baka, kuma in kai mai tsoron Allah ne aka ɗora maka shi, to wallahi Allah wani babban ƙalubale ne, wutar ka ce ko aljanna ka ce. Wannan shine voilà. Kuma wayannan mutanen tun le 26 juillet la hal a yau na gaya muku, wallahi hankalinsu ba a kwance yake ba. To don haka za mu dawo bisa kan magana ta gida. A game da maganar da shi Kaftan Ibrahim Traore ya yi, kun ji abin da ya faɗi. Ya ce lorsqu'on ne parle pas, ya ce c'est la manipulation qui prend le terrain. C'est-à-dire in dai hal aka zamna muna ganin al'amura suna faruwa muka yi shiru muka ƙyale, to wannan abin shurukin wannan da muka yi, to kuma hallo laihi ne a gurin Allah, saboda za a yi manipuler kin les esprits faibles, waɗanda kuma hallo ba su da ƙwarewa a game da al'amura da suka shahi siyasa ta duniya da sauransu, za a yi manipuler kin esprit kinsu. Kenan dole ne sai an riƙa hutowa lokaci zuwa lokaci, musamman in waɗansu manyan al'amura muka gani suna faruwa, dole ne mu huto mu yi magana kuma mu ba da shawara, kuma hallo mu gargaɗi 'yan uwa da irin al'amura da ya kamata su guje ma. To wannan shine kun gani magana da shi Kaftan Ibrahim Traore yi. Shi yasa a 'yan sartan moment mutane ma suke gani a il s'expose de trop, iya yawan huta, iya yawan kaza kaza kaza. To da yake shi musulmi ne, shi Kaftan Ibrahim Traore, presidentin Burkina, ya yi tawakkali da Allah. Wayannan soja guda uku dukansu kun gani, da General Tchiani da Assimi Goïta da Ibrahim Traore, waɗannan sun sai da rayuwarsu ne, kasadar rai ce suka yi, a bisa kan rayuwarsu ne suke wannan mulkin. To don haka waɗannan bayan Allah da suka sai da rayuwarsu a yau da Allah, in hal wani ma iya da tsinkayen nesa, ya kamata a ce ka huto bayan Allah nan kana koshe su, waɗanda ƙasashen nan namu suna gak da rugujewa, suna gak da watsewa, waɗannan bayan Allah suka zo suka kuɓutar da waɗannan ƙasashe. Wannan in shi kaɗai suka muku a yau, ai sun huce gaban wani ya zo ya koshe su ko wani ya zo ya aibata su. Wannan abu bai yi ba. Donc voilà, kun ji yanda Kaftan Ibrahim Traore ya ce, duk wanda ya ce zai yi yaƙi da imperialism, to dole ne sai kun ɗarme ɗamaralku, dole sai mun ɗarme ɗamaral mu. Waɗannan mutanen wanda ake cewa, kamar yadda nake gaya muku kullum, ana rai cewa an ba mu indépendance. Jusqu'à présent, l'Afrique n'est pas un continent qui est indépendant. Ça, c'est une indépendance formelle, mais jusqu'à présent wai indépendance ta ainihi ba mu da ita, ba mu da wannan indépendance kin. Mu san da wannan, mu sa wannan a kanmu. Voilà. To kenan yanzu kun gani bisa kan discours kin da shi Ibrahim Traore yi, mahimmanci na communication. Kenan il faut pas qu'on néglige la communication, parce que nous vivons dans un monde maintenant vraiment donc médiatique. Voilà. C'est-à-dire kenan il faut pas que mu yi sakaki ko waɗansu irin ababe da muka ga suna yawo, kal mu ce mu yi néglige kinsu.
Kamar irin maganganu da yawa na irin akwai waɗansu waɗanda suke 'yan kwangila ne na 'yan siyasa, suna hutuwa suna irin maganganu. Su ma waɗannan ka a bar su irin wannan kankanin ƙwarin, kamar su wani wanda ake ce ma ko mai dalili. Duka irin waɗannan akwai waɗanda suke tasirantuwa da irin maganarsu. Akwai wanda suke tasirantuwa da irin maganarsu. Kuma wani bi da duk irin ababen da ake négligé, sai a ce mahaukaci ne, wawa ne. Yanzu ba ga wancan na Nigeria ba wanda suke ce ma Dan Balki Kumandan, da yayi ta zagin Niger, yayi ta zagin Niger dai, da aka gani a wannan kinshi ba dai, daga bayan Nigerian ya taba, yan Nigerian ya taba, ya taba Kwankwaso, Kwankwaso da yan wannan da suka sa aka kama shi. Shikenan, halas. Wa ya ƙara jin ɗure shi yanzu? Iya can sun kargame shi a gidan yari. Shikenan, magana ta ƙare. Su da yake ai su ya taba yan Nigerian, inda a Niger kin yake ai ba zai yi ba wa'annan maganganun. To yanzu akwai wa'ansu a cikin gidan ma suke irin wa'annan maganganun na division, na kawo division, na kawo barakal kai da sauransu. Don kenan duka irin wa'annan ababe ne wanda ya kamata a magance su. Dan hakkin da kare na wataran shi ke cutar da kai. Kenan dan haka General Tchiani da 'yan CNSP, ku ɗauki matakanku, lokaci ya kai yanzu waɗanda irin waɗannan ababe na duk wani abu wanda muka gani 'yan propos wanda qui tend vraiment à diviser donc le peuple nigérien, vraiment il faut l'arrêter le plus vite possible. Kala a tsaya a yi sanya a game da wannan abin. Voilà. Wannan révolution kin da muke, mun yi nisa yanzu, mun kama hanyar ta. To bai kamata ba a yau mu tsaya mu sa ido mu riƙa ganin wa'ansu kankanin kwari za su zo su kama tashin hankali a game da shi. Bai kamata ba. To wannan shine, voilà, abin da ya kamata mu yi la'akari da shi. Bayan shi akwai magana a game da maganganu da suke ta fitowa na cewa tsohon shugaban ƙasa ya yi bulaguro, shi ma iya so kawo wani hazo a ciki, an fara hargitsi a bisa kan réseaux sociaux da sauransu. To Mahamadou Issoufou tsohon shugaban ƙasa ne. Mahamadou Issoufou kuma babu wata kotu ko wani abu da ya tugume shi a yanzu. Ba wani wanda ya je ya ce il est en état d'arrestation ko wani. To dan menene? C'est un citoyen qui est libre, hein? Il peut voyager, il peut partir n'importe où il veut. Donc voilà, kenan wannan cela ne doit pas vraiment être même donc un truc d'actualité ko wanda zai kawo har ya sa a samu barakal kai. Yanzu abin da muke so ku gane, wannan révolution kin da ake yi ta hi ƙarhin Mahamadou Issoufou, ta hi ƙarhin Tchiani, ta hi ƙarhin Modi, ta hi ƙarhin Sallau Barmu, ta hi ƙarhin wannan Lamine Zeine, ta hi ƙarhin Mamman Usman, ta hi ƙarhin Hama Amadou, ta hi ƙarhin duk wani wanda kuka sani. Yanzu à zéro ne muke so mu ɗauki ƙasar mu a hannunmu. Kuma duka 'yan ƙasar wanda suke jin kishin ƙasa ta Nijar, duk wanda ya ce iya so ya zo ya kawo contribution kin shi a gina Nijar, muna tare da shi, za mu tafi da shi. Ba mu koshe kowanne ba daga cikin 'yan ƙasar Nijar. Tun da fara da aka wannan révolution kin, Bazoum kin kanshi, ni a nan na ce Bazoum yau inda zai huto ya ce ya yi murabus kuma ya ce ya ba people haƙuri a game da abin da ya faru, kadara ce Allah ya kawo kuma Allah ya rubuta da wannan al'amari zai faru, ya dogara ga Allah, na ce da ba wanda zai kasance ya kai matsayi na Bazoum. In ka hudda Tandja Mamadou da su Seyni Kountché, za a riƙa tuna shi a cikin tarihi a ce ya kuɓutar daga ƙasa, ya kuɓutar da ƙasar shi saboda kishin ƙasa, saboda patriotism. Aka nemi a zo a kama ƙasar shi hari, sai ya huto sai ya ce in dai saboda ni ne ake wannan cece kuce aka sa ma ƙasa ta takunkumi, na huto na murabus. Na ce wallahi da ba wanda zai kai Bazoum matsayi. Kuma hallo gobe in an ce an busa wani usur, wai in hal ma za a maido wani siyasa kuma a kusa kusan wannan, ni a nawa ra'ayi ba na cikin 'yan ra'ayin da nake nema a maido mu wai kusan kusan nan wani a zo a wani demokradiyya a kusa kusan wannan, a ce a koma a yi wani zaɓe nan da wani sankan. Vraiment moi je n'ai pas wannan, ba ni da wannan idée kin a kaina a yanzu, ko ba gaskiya ba, tsakani da Allah, saboda ƙasar mu ta wahala yanzu. Ƙasar saita can muna so a saita mu ƙasa ne, muna so a saita Niger ne. Dan haka kenan il faut qu'on mette tous nos, gashi da suna, nos égos et notre égoïsme, duka mu maida su duka de côté. Duk wani égoïsme kinmu da gare mu, wani ego da gare mu da sauransu, mu maida shi de côté. Wannan al'amari ya hi ƙarhin Tchiani, ya hi ƙarhin Mahamadou Issoufou, ya hi ƙarhin Mamman Usman, ya hi ƙarhin Muhammad wannan gashi da suna Hama Amadou, ya hi ƙarhin duk wani ɗan siyasa da kuka sani na Nijar, ya hi ƙarhin shi. Révolution ce muke wannan. Wannan kamar a yanzu ne aka ba Nijar indépendance. Tunda hal mun gane tubka tubka da aka mumu, to muna nema mu warware tubkal wannan. Ta ga ina daman suka same mu turawan mulkin mallaka? Diviser pour mieux régner ne. Kenan a yanzu ma in aka fara samun division bisa kan wani Mahamadou Issoufou, bisa kan wa'annan magistrats kin da suka fito, su ma su shiga cikin taitayin su, wani sun huto zanga-zanga za su yi da wani waye waye. Yanzu wannan régime da muke, c'est un régime d'exception. Kenan Kalma.